لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Masu kallonmu da sauraronmu a wannan lokaci, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan haka, in ba a manta ba, muna magana ne akan darussa da za mu ɗauka a aikin haji, wato fa'idoji da amfani da abubuwa da suke dunkule a cikin ayyukan haji waɗanda za mu ɗauka a rayuwarmu su mana amfani. A darasi na baya muna magana akan ɗawafi a ɗakin Ka'aba. Muka ce Allah subhanahu wa ta'ala wannan ɗakin shine kaɗai wurin da wato ya halatta mutum ya zo ya kewaya shi da sunan ibada. Idan da za ka je hubbaren wani, ma'ana kabarin wani shehi ko wani mutum, ka kewaya shi da sunan ibada, wannan ka yi shirka wa Allah, ka saba wa Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala cikin abin da wato ya hani. Ubangiji bai yadda da wannan ba, bare ma a ce ka roƙi wannan. In ka roƙi wannan ka yi shirka, shirka mai fitar da mutum daga musulunci. To saboda haka duk guri da za a je shi in ba Kaba ba, ba wurin da shari'a ta ce a je a kewaya shi. Kuma lokacin da ka zo ɗakin Kaba, ka riƙa tuna girman Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, ka ga girman wannan ɗakin, kana roƙon shi, kana ƙanƙan da kai, kana rusuna wa Allah subhanahu wa ta'ala, kana zaɓen addu'o'i da suka dace ka dumfari Allah subhanahu wa ta'ala da shi domin neman ya maka gafara, ya ma rahama. A wannan in aka samu Allah ya karɓi wannan ibadan naka na wannan aikin, to ba ƙaramin rabauta kai ba, domin za ka koma ne duk an yafe ma zunubanka gaba ɗaya. Allah ya ba mu dace. To asali ɗakin Ka'aba, kamar yadda muka ambata, Annabi Ibrahim ya gina shi da Annabi Ismail. Lokacin da suka gina, farkon abin da Allah ya ce a tsarkake wannan ɗakin daga shirka. Wa idh bawwa'na li Ibrahim makana albayti alla tushrik bi shay'a wa tahhir baiti lit-ta'ifina wal qa'imina war ruk'is sujud. Farkon abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da shi wato game da ɗakin Ka'aba shine babu shirka a ciki, a tsarkake ɗakin daga shirka. Kawai ya rage waɗanda za su wato dukufa a wannan ɗakin, masu itikafi, masu ɗawafi, masu tsayuwa, masu wato ruku'a da sujada, su ne Allah ya abun nan umarni da su zo ga wannan ɗakin, masu ɗawafi. To saboda haka ibada da yake mafi girma a nan, ka kewaye ɗakin Ka'aba kewayawa guda bakwai. Kamar yadda a wannan karatun za mu fahimci annabawan Allah da suka gabata su ma sun yi wannan ibada. Da kafiran Makka sun kasance idan sun zo ɗakin Ka'aba suna kewayawa tsirara, suna kewaye ɗakin Ka'aba tsirara, suna ibada, suna girmama wannan ɗaki. Amma Allah subhanahu wa ta'ala ya hana su, ya ce khudhu zinatakum inda kulli masjid. Saboda haka duk al'adu da suke yi munana, musulunci ya zo ya hana. So anan za ka fahimci tsafta irin na musulunci. Za ka sa tufafinka, yawwa, tufafi irin wanda shari'a ta ce a sa. Ka zo farkon zuwanka, lokacin da za ka kewaye ɗakin Ka'aba, ka sa ɗakin Ka'aba a hagu, duka wannan kana hararo da ma'anan aikin da kake na girmama Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. To lokacin da kake kewaye ɗakin Ka'aba kewaya bakwai ɗin nan, ka tuna lallai wannan ibada ne da kake yi don neman lada a wurin Ubangiji.
Kuma ka ƙoƙari ka zaɓi addu'o'in da suka dace ka yi, wanda Allah subhanahu wata'ala in ya amsa ma wannan addu'a ka yi nasara, ka rabauta. Wasu mutane idan sun zo aikin haji, Allah yake ce mana duniya kawai suke nema, amma wasu kuma idan sun zo suna ce Allah ya ba su duniya kuma ya ba su lahira, kuma ya kare su daga azaban mutum. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wasu kuma suna cewa ya Ubangiji ka ba mu kyakkyawa a nan duniya, haka nan kuma a lahira ma ka ba mu kyakkyawa kuma ka kare mu daga azaban mutum. To Allah ya ce waɗannan suna da abin da suka nema. To saboda haka a sai yana da muhimmanci lokacin da ka zo ɗawafi, yawwa, kana mai girmama wannan ɗakin, kana mai fata a wurin Allah, kuma kana tsoron ukuban Allah subhanahu wa ta'ala da ganin kiman wannan ɗaki. In ba manta ba, tun kafin zuwan musulunci mun yi bayanin cewa Laraba suna girmama wannan ɗaki. Bayan gina Annabi Ismail kuma an sake gina shi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin a Qurayshawa sun gina shi kafin a turo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana shekara na 605 wato miladiya, lokacin sun gina, sun sake sabunta gina ɗakin Ka'aba har zuwa lokacin da wato rikici ya tafka, rikici ya rincaɓe tsakaninsu, waye zai ɗaga dutse maida shi a position nashi, a mahallin shi. Shine suka ce duk wanda ya fara fitowa, sai ga Annabi ya fara fitowa, kuma suka amince lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam shine zai yi hukunci tsakaninsu. Annabi ya ce to shikenan. Bayan an gama komai sai ya shimfiɗa wato mayafinsa, sai ya ɗauki dutsen ya ɗora akan mayafin shi da kanshi. Ya ce to kowace ƙabila ta kawo wakilinta. Suka kawo wakilinsu, ya kama gefen wannan mayafin nashi, suka ɗago wannan. Da aka zo bakin dutsen, Annabi ya ɗauga da hannun shi mai tsarki ya sa a jikin wannan wato Kaba a mahallin shi. Saboda haka an gina shi a wannan lokaci. Sannan kuma haka nan an ƙara wato gina, an ƙara faɗaɗa shi, an yalwata shi a zamanin Sayyidina Umar, haka nan a zamanin Umayya, a zamanin Abbasiya, duka an daɗa gyara shi. Kamar yadda kuma wato ƙasar daular Saudiya su ma haka a zamanin Abdulaziz, zamanin Malik Fahad, duka an gyara, an daɗa faɗaɗa shi, faɗaɗawa mai girman gaske ta yadda wato mutane za su samu yalwataccen wuri idan sun zo wannan ibada ɗin. Haka nan gashi a wannan zamani na Malik Abdallah, shi ma haka yana ƙoƙarin daɗa faɗaɗa wannan wuri. Lallai mutanen nan da suke kulawa da ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala da mushi hidima, muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala su ma ya ba su kulawa, ya sakanya musu da alkhairi. Don duk wanda ya zo ƙasar Saudiya ya ga irin wannan ƙoƙari da waɗannan mutane suke yi, dole ya musu addu'a na alkhairi, inda akwai wani nau'i na wato adalci da sanin ya kamata a cikin zuciyar shi. To kamar yadda muka ambata, wanda ya nemi ya ci zarafin wannan ɗakin, Allah yana maida mishi martani. Wanda kuma ya girmama wannan ɗakin, muna fatan Allah subhanahu wataala ya darajanta shi, ya ɗaga darajan shi, ya sakanya mishi da alkhairi. To lokacin da ka zo ɗawafi, wannan ɗawafi dama Allah ce wal yatawafu bil baitil atiq, wannan umarni ne daga wurin Ubangiji. To ɗawafin da kake yin nan, ka sani da'a kake wa Allah, sannan kuma ka sani biyayya kake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka zo sumbatan Hajarul Aswad, ka nan ma ka sallama, ka yi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce ka da kai. Kar ka ce me dalilin da yasa aka samu, sawa'un ka gane hikiman ko baka gane ba, ka yi biyayya kamar yadda magabata suka yi. Mun ambata yadda Sayyidina Umar da ya zo abin da ya ce, ya ce dutse ne kai, ba za ka cutar da ni ba, za ka amfanar da ni ba. Saboda haka ina yi ne kawai don na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sumbace ka. To haka nan lokacin da ka kare dawafi, za ka je ka tsaya a wato makama Ibrahim, ka yi raka'a biyu. Dama wannan ma umarnin Allah ne, wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, a riki wurin sallah a inda Sayyidina Ibrahima ya tsaya ya sallah. To wannan makama Ibrahim din, idan ka tsaya za ka yi sallah a wurin bayan ka kare kewaye ɗakin Ka'aba sau bakwai, me ake so ka yi? Kana so wannan sallan za ka yi ka karanta Fatiha da Qul ya ayyuhal kafirun a raka'an farko, da Fatiha da Qul huwallahu ahad a raka'a ta biyu. Mu duba mu gani a cikin waɗannan surori guda biyu da aka ce ka karanta, duka sun ƙumshi wani abu na tauhidi. Qul ya ayyuhal kafirun sura ce da ke tabbatar da babu haɗin kai tsakanin musulmai da kafirai. Ba zai yiwu ba wai su so suke dama yau a bautawa gunkinsu, Gobe kuma sai a bautawa wato Allah. To Allah ya ce ba zai yiwu ba, ba compromise, ba wani surki da za a yi, ma'ana ba za a taɓa wannan a taɓa wancan ba. Allah shi kaɗai ake bauta, shi ne cancanci abin bauta. Cewa kai ka ce ya ku kafirai, ba zan bautawa abin da kuke bautawa, sannan nan gaba ma ba zan bautawa, kuma ba za ku bauta abin da nake bautawa, kuma har ila yau ni ma ba zan bauta abin da kuke bautawa ba nan gaba. Ba kwa bautawa abin da nake bautawa. Addinin ku naku, ni ma addini na na gare ni. Addinin ku na kafirci na gare ku, ni ma addini na na gare ni. To saboda haka a raka'an farko kenan, kaga abin da ake koyar da kai har ila yau a duk cikin aikin haji duka tauhidi ne kaɗai ta Allah subhanahu wa ta'ala. Daga tauhidi sai ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ka duba ka gani a raka'a ta biyu, qul huwallahu ahad, ita ma wannan suran tauhidi ne zalla a cikinta. Ka ce Allah ɗaya yake, Allahu samad, wanda ake komawa yayin buƙata, shi kaɗai ne ƙasaitacce wanda ya wadatu daga kowa, amma kuma kowa na bukatan shi. As-samad, lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba kuma ba a haife shi ba. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ba shi da wani abokin tarayya, ba shi da wani wanda yake daidai da shi, sa'an shi bai da sa'a. To a sai a cikin wannan ɗawafin shi kanshi, bayan ka yi ɗawafi ka zo kai wannan sallah, a cikin sallan shi kanshi kaga ayoyin da aka ce ka karanta a nuna ma tauhidi kaɗai ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ba abin da zaka girmama Allah da shi kaman fiye da ka kaɗaita shi. Ba ibadan da ya fi girma a wurin Allah kaman kaɗaita shi. Ba kuma ibadan da ba kuma wato sabo da ya fi girma a wurin Allah kamar haɗa shi da wani. To haka nan lokacin da kake kewaye ɗakin Ka'aba, idan ka zo daga setin Hajarul Aswad zuwa daga makama, daga kwanan da ke kafin kwanan Hajarul Aswad zuwa kwanan Hajarul Aswad, dama ana so ka karanta mai rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Duka dai bakinka ana so ya riƙa ambatan Allah ne. Aikin haji duka ambatan Allah ne da kadaita Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Kaga kana addu'a, kana neman kyakkyawa a nan duniya, haka nan a lahira ma Allah ya baka kyakkyawa, sannan kuma ya kare ka daga azaban wuta. Wannan shine kake nema duk duniya, me kake nema? Kuma wannan addu'an da muke gani addu'a ne wato gamammiyar addu'a, saboda duk abin da zaka nema na alkhairi a nan duniya ya shigo ciki, inda kace atina fid dunya hasana. Haka nan me kake nema a lahira? Ba aljanna ba? To wa fil akhirati hasana, shi ma aljanna hasana. Sai me kuma, me kake tsoro? Azaban Allah, wa qina azaban nar. To saboda haka duka gashi na wannan addu'an gaba ɗaya wani abu da za, wato shortcut addu'a ne wannan, in ka yi shi ya haɗo dukan buƙatunka. Wani a zaton shi sai ya bi fulla fulla, daki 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 daki, guda ɗaya bayan ɗaya bayan ɗaya bayan ɗaya, yana gaya wa Allah gashi kaza amun kaza, ya Allah amun kaza amun kaza amun kaza. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya baka abu dunkulalle wanda zaka roƙe shi da shi. Shi yasa idan ka bi koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam a wurin wannan ɗawafi ɗin, ka zo ka yi wannan sallah ɗin a maƙama Ibrahim raka'a biyu. Wasu suna mantawa suna barin kafaɗansu a buɗe yayin sallah. So ake idan za ka yi sallah duka kafaɗunka biyu ka rufe su, kar ka bar su. In ana kewaye ɗakin Ka'aba, wannan kafaɗan kan kewayen farko dama da na biyu da na uku da na kewayawa bakwai da za ka yi a ɗawafin farko nake nufi, ana son dama ka bar kafaɗanka a waje. Idan ka ƙare kuma ka mayar ka rufe kafaɗanka, saboda ba a yin sallah kafaɗa na waje. Sharaɗi ne na sallah wato a rufe al'aura, a rufe jiki. Ya zo a hadisi idan mutum ya yi sallah kafaɗan shi a ba komi a kai, to ba za a karɓi sallan ba. Hadisin Bukhari. To wannan darasi da za mu ɗauka a wannan ɗawafi ɗin shi kanshi darasi ne mai muhimmanci, wanda gaba ɗaya al'umma musulmi, gaba ɗaya al'umma musulmi wanda suka zo aikin haji ko umra Za ka ga wannan ɗakin shi aka fuskanta in za a yi sallah. Duk duniya ko a ina kake, ɗakin nan za ka fuskanta ka yi sallah. Wannan ke nuna mana haɗin kai na musulunci da musulmai. Duk kowa a duniya inda yake, wanda yake ta yamma zai juyo ya fuskanci gabar, wanda yake ta gabas zai juyo ya fuskanci yamma, wanda yake ta kudu zai juyo ya fuskanci arewa, wanda yake ta arewa zai juyo ya fuskanci kudu. Haka za a sa ɗakin a tsakiya ana kallon shi, an kewaye duk duniya. Kuma ɗakin Ka'aba wani abu shine yake a tsakiyar duniya, kamar yadda masu bincike suka nuna. Masana suka ce a tsakiyar duniya yake. Kuma wannan yana tuna maka shi kanshi ɗawafi da ake yi ɗinnan, yana tuna ma me yanda mala'iku suke ɗawafi, suke kewaye ɗakin Baitul Ma'mur, suke girmama Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala abin da za mu gane shine ɗawafin da muke yi da girmama shi da muke a doron ƙasa, da a ce yawa da yawan ibada da ake wa Allah, da a ce wani zai amfane shi da wani abu ne da wanda mala'iku suke da ya gamsar da shi. Baitul Ma'mur mala'iku 70,000 suke zuwa kullum, wannan na sujada, wannan na ruku'u, wannan na. Idan 70,000 sun zo sun yi ibada sun tafi, kuma ba za su sake dawa ba, wasu ne kuma za su zo gobe. Haka kullum, haka kullum. Ba ƙaramin adadi mala'iku suke ba, suna da ɗumbin yawa, kuma kullum ibada suke wa Allah subhanahu la yafturun, koyaushe cikin bauta suke, suna bauta. To da Allah na buƙatan bautan mu ne wai zai mishi wani abu, da bautan da mala'iku suke wa Allah da ya ishe mishi. Saboda haka idan ka bauta wa Allah, kanka ka amfanar, baka cutar da Allah ba don baka bauta mishi ba. In kai shirka wa Allah, kanka ka cutar, saboda kai za a sa wuta. In ka kadaita Allah, kanka ka amfanar. Allah ya wadatu daga dukkan wani ɗan adam. Wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara. Allah mawadaci ne, ibadan mu ba zai mishi komai ba. Da zai amfane shi, da sai mu ce ibadan da mala'iku masu ɗimbin yawan nan suke mishi da ya isan mishi. To ba shi ne manufan shi ba. Haka nan ko da mutane masu saƙon Allah da shirka da waye da sauransu, Allah ko ya sa su a wuta, shi ba wani daɗi zai ji don haka, a'a, shi kanshi ya fi so a zo a yi da'a, abu abun da yake so, duk a shiga aljanna. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Inda kuka yi imani, kuka bi Allah, kuka gode mishi, to me Allah zai da kuma azabtar da ku? Kuma mu duba mu gani, Allah subhanahu wataala idan ka mishi da'an nan, ka mishi biyayya, godiya yake kan wannan da'an da kai. Allah kenan. Allah mun gode maka da ni'ima na musulunci. Allah subhanahu wataala ya mana wato ni'ima na haɗin kai a musulunci. Duk gaba ɗaya za a juyo a fuskanci Kaba, wanda ba wani addini a duniya da yake da wannan, babu shi. Ya zama na mafuskantansu ɗaya, alƙiblansu ɗaya. Allah ya ce fa walli wajhaka shatr al-masjidil haram, ka fuskanci ɗakin Kaba. Wannan ke nuna mai haɗin kan al'umma musulmi. Wannan yana da kyau, abun farin ciki ne, abun alfahari ne a wurin musulmi. Wani abun baƙin ciki kuma a wannan shekaran an samu wasu 'yan shi'a suna kira da wai a juya a daina kallon ɗakin Ka'aba nan, a je a kalli wani wuri a Iraki wai Karbala. Wannan ke nuna ma fanɗarewa irin na wannan mutane. Ba haka ba, abinda duk musulman duniya babu saɓani a ciki. Allah ne ya ce fa walli wajhaka shatr al-masjidil haram, ka fuskanci da abun nan naka, wato yankin masjidil haram, setin masjidil haram, Kaba kenan. Ko a ina kuke, ku fuskanci ɗakin Ka'aba ku yi sallah. Amma a ce wani kuma dan ya raba kan al'umma musulmi zai riƙa kawo irin wannan maganganu, me manufa na irin wannan? Wannan zai nuna ma fa cewa so suke su nuna fa sun fanɗare fa su ba musulmai bane. Masu irin wannan tunanin. In ba haka ba, duk mutumin da ya yi sallah ba yana fuskantar alƙibla, mun sani bai da sallah. To an zo an juya ka an ce ka fuskanci wani gun, me ake nufi? Ka tashi, ibadan da kai bai samu shiga ba a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. To saboda haka yana da kyau musulmai su riƙa izina, su riƙa komawa ga littafin Allah subhanahu wa ta'ala, suna kuma a fahimtan koyarwan Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallam, suna yin biyayya wa Allah da manzonsa. Amma duk mutumin da ya ce ra'ayin shi zai tafi a kai, ko ra'ayin wani batacce ya nusar da kai zuwa ga abin da yake cin karo da littafin Allah To wannan ya halaka. Allah ya shirye mu. To ɗakin Ka'aba wuri ne da idan ka zo kana ɗawafi, kana girmama Allah ne, kana ƙanƙan da kai, kana fata a wurin shi, kuma kana tsoron azabarsa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Lokacin da ka ƙare kewaye ɗakin Ka'aba, ka je kai wannan raka'o'i biyu wanda aka umarce ka da kai salloli a ciki, salloli waɗanda a cikinsu suna ƙumshe da kaɗaita Allah da girmama shi da kuma nesantar da kai daga addinin kafirai da kafirci. Wannan kenan abin da ya shafi wato ɗakin Ka'aba da ɗawafi da wato muke yi a wannan ibada na aikin hajji. Lokacin da ka ƙare kewaye ɗakin Ka'aba a kewaya bakwai, shikenan kuma sai ka garzaya ka tafi zuwa ina? Zuwa wato Safa da Marwa. Za ka je ka yi sa'ayi kenan. To shi kuma sa'ayi, kamar yadda za mu yalwata bayani nan gaba, ɗaya daga cikin rukunai ne shi ma na aikin haji, hakanan kuma na aikin umra. Akwai duwatsu guda biyu, ɗaya ana ce mar Safa, ɗaya ana ce mar Marwa. To daga wannan dutsen Safa ɗin ake so ka tashi ka tafi zuwa dutsen Marwa, daga Marwa ka sake dawowa Safa. Yawwa, in ka tashi daga Safa ka isa Marwa ka yi ɗaya, in ka dawo Safa ka yi biyu, ka koma Marwa ka yi uku, ka dawo Safa ka yi huɗu, ka koma Marwa ka yi biyar, in ka dawo Safa ka yi shida, in ka koma Marwa ka yi bakwai, za ka ƙare akan dutsen Marwa kenan. Wannan shi ake cewa sa'ayi. Shi ma ɗaya daga cikin rukunai ne, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala a cikin littafinsa yake cewa inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al-baita aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwa'a khairan fa inna Allaha shakirun alim. Lallai da Safa da Marwa suna cikin alamomi na ibada a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Manyan alamomi ne na ibada a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda ya yi aikin haji ko kuma ya yi umra, to ya zama wajibi a gare shi ya je ya yi wato Safa da Marwa, ya je ya yi sa'ayi. Ko wani yana zaton cewa ai ba laifi ka yi Safa da Marwa ko in ka ga dama. Aisha take ce a'a, da sai Allah ya ce in kada ka yi ne, da sai ya ce ba laifi idan baka yi ba, fala junaha alai an la yatawafa bihi. To amma da yake tilas ne, wajibi ne, sai ya ce fala junaha alaihi an yatawafa bihima. Wannan fala junaha ɗin saboda da su kafirai suna jin wani nauyi da kuma wani kunci haka. A musulmai lokacin da suka shiga musulunci, farkon musulunci, suna jin nauyi saboda akwai wasu abubuwa na bauta na gumaka da Ƙuraishawa suke a wannan wuri ɗin. To shi yasa musulmai ba su gushe ba suna kyaman wannan, sai Allah subhanahu wataala ya ce a'a, ba wani abun kyama bane, abu ne da yake rukuni na addini. An cire waɗannan duka abubuwan da ake bautawa na shirka da suwaye duka a wannan duwatsu, an lalata su, babu su. Saboda haka ya zama na kawai waɗannan lokacin da za ka yi Safa da Marwa, me ma zai fara hararo maka? Za mu fara hararowa wato a wannan mahaifiya na Annabi Ismail mai tausayi, wacce take kai komo ta je ta nemo ruwa wa ɗanta lokacin da Annabi Ibrahim ya batta ya tafi, har yake addu'a cewa ya Ubangiji, na bar wato na bar zuriya na a wannan wuri da yake kwari babu shuki, a wurin ɗakinka ya Allah. Saboda haka ya tafi ya batta a wannan wuri ɗin ba kowa. To ni'imar Allah subhanahu wata'ala, Allah ya kawo mata wannan Zamzam ta tona ta samu ruwa da za ta bawa ɗanta da yake jin kishi. To saboda haka lokacin da ka zo aikin Safa zai riƙa tunano ma wannan wato mahaifiya na Annabi Ismail mai tausayi, wacce take kulawa da ɗanta da neman mishi abin da zai sha. To shi Safa da Marwa, kamar yadda muka ambata, rukuni ne daga cikin rukunai na aikin haji, hakanan na umra. Idan ka zo kar ka manta, wuri ne kuma mai daraja da kima da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo yayi addu'a wurin, da ya tsaya kan dutsen Safa yayi addu'a. Na daga cikin addu'an da yayi bayan ya ambaci Allah, Allahu akbar. Tun ma kafin ya haura kan dutse ya karanta wannan aya da ya dumfari wannan dutse: inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al baita aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim. Annabi da ya zo zai haura wannan dutse ya karanta wannan aya, kuma da ya haura sai ya juyo ya fuskanci Ka'aba ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. To a nan gaba insha Allahu za mu ƙarasa wannan bayanan, mu ɗauki darussan da suke cikin wato wannan Safa da Marwa ɗin da fa'idojin da suke ciki insha Allahu. A nan za mu dakata sai wani lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.